Bai dace ba, azabtar da su ba a yi adalci ba. Take haƙƙi na ɗan adam a arewa, abin da ake ƙasar mu bai dace ba. An kame yara yara an kulle su na tsawon wasu lokuta kamar ba mai su. An kasa a kai su kotu ai belin su, kamar dokar ƙasa ba ta yi shashin ba. Wasu na can lafiyarsu ta tafi kenan, wasu ko har sun mace a yau ba sa nan. Wasu na kan gargara a ce shi kenan, ko da kowa ya yi shiru ba zan ƙyale ba. Ban ce kamu gare su laifi ne ba, amma laifin a duba wanne babba. Shi mai laifi yana da haƙƙi babba, in aka tauye masa ba a yi adalci ba. Haƙurin mu arewa gashi an raina mu, dama can ga kisa cikin shashin mu, da ta'addanci rashin tsaro a yankin mu. Allah dai ya isan mu ba mu yafe ba, mu fito kowa ya nuna bacin ransa, mai mulki ko kwatallakawa sassa. Duk mai iko ya nuna tasirinsa domin ceto arewa ba aibu ba. Yan boko na muku rubutu sosai, alƙalai sai ku kare dukkan rasai. Wasu su yi magana da baki sama da ƙarsai, ni dai waƙa nake ba zan ɓoye ba. Haƙƙi sai dai a baki an tauye shi, amma a gwada shi zahiri yau ba shi. Alƙali ya yi zaman gida ya ƙoshi, san rai in ya saka ba a dace ba. Wannan ita ce ƙasar mu sannan gamu a cikin ta muke a yau ina kuma zamu. Kullum ga damuwa tana iske mu, kafin mu fice a wata ga wata duba. Wallahi muna kira a yau gyarawa, sannan a kula da gaske ai dubawa. Ya ku leaders ku zama amfanarwa, wannan ƙalubale ba ma ƙyale ba. A dake mu a ce karmiyo kokawa, in mun koka a kasarar rasarwa. Hawayenmu yana ta zuba kuma ba mai sharewa. Allah mun tuba jallayo dubawa. Tijjani Gandu